Yujza, lam yujza, lam yujza, lam yujza. Fi'li ne mudari majzum. Me alamatul jazm din a nan? Shi ma al-hazf. Me aka cire a nan? Al-alif. Da asulin shi yujza, yujza. Kenan wannan fatha da aka bari kan zayun ko zayyun shi ke nuna maka cewa abin da aka cire gabanta al-alif. Lam yad'u, lam yad'u, lam yad'u. Fi'li ne mudari'un majzum wa alamatu jazmihi hadfu harfu al-illa. Harfu al-illa da aka cire. Me harfu al-illa da aka cire? Alwaw. Saboda ad-damma abin da ke janta shine waw. Nan kuma an ce maka lam yad'u, ƙarshen shi dhamma ne. Kenan asalin fi'ilin yad'u, yad'u. Ana ganewa? Ko misali, fa in lam taf'al, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Fa in lam taf'alu, lam harfu nafyin wa jazmin wa qalb. Lam taf'alu, taf'alu fi'li ne mudari'i, fi'li ne mudari'i majzum. Me alamatul jazmi a nan? Ha? Hazfun nun. Da asalin fi'ilin taf'aluna, af'alul khamsa, taf'aluna, yaf'aluna, taf'alani, yaf'alani, taf'alina. Yayin da muka sa harful jazmi sai mu shahi nunun, sai mu ce fi'lun mudari'un majzum bi lam wa alamatu jazmihi hazfu an-nun. Wannan lam kenan. Yawwa, bayan lam sai malam ya kawo muna lamma. Bayan lam sai lamma. Lamma tana daga cikin haruffa da suke huruful jazmi. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. لا، lamma yalhaqu bihim. Lamma. Lamma yal lamma yalhaqu, lamma yalhaqu.
Lamma su da lam da lamma dai ne asali, amma hamzatul istifham ne kawai aka kara musu. Ba su bambanci da lam da lamma da muka karanta. Kawai bambancin shine an kara musu harfu al-istifham. Wannan a din sunanta harful istifham. Me ma'ana harful istifham? Harafin neman fahimta. Ha? Alam nashrah. Kun ga me ya zo? Alam nashrah. Alam tara. Alam nashrah, nashrah kaga fi'ili ne mudari'i majzumun bi lam. Wannan alhamza din sai ka ce hamzatul istifham. Lam nashrah. Lam harfu nafyin wa jazmin wa qalb. Nashrah fi'lun mudari'un majzum wa alamatu jazmihi as-sukun. Tara. Alam tara. Tara ɗin nan me i'rabin shi? Fi'lun mudari'un majzum wa alamatu jazmihi hazfu harful illa, wanda shine al-alif. Ha? Haka idan muka ce alamma tashrah, alamma tara misali, wannan duk ma'anan su guda ɗaya ne, bambancin su kawai shine hamzatu al-istifham da aka saka. To bayan wannan sai ce walamul amri, walamul amri. Lamul amri ita ce lamun ɗin da ke nuna umarni. Ba Allah ya ce liyunfiq zu sa'ati, liyunfiq, liyunfiq, umarni ne ake yi. Yau liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wanda yake da yalwa liyunfiq, ya ciyar. Lamun ɗin nan, lamul amri ɗin nan, sai mu ce allamu lamul amri, sai mu ce yunfiq fi'lun mudari'un majzum wa alamatu jazmihi as-sukun. Haka da za mu ce liya'malu, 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 su yi aiki. Liya'malu in kanu yuriduna al-falah. Liya'malu sai mu ce allamu lamul amri. Ya'malu sai mu ce fi'lun mudari'un majzumun bi lamil amri wa alamatu jazmihi hazfun nun. Yawwa. Malam sai ya ce wa lamul amri, sai ya ce wa du'a. Lamun ɗin nan tana zuwa da ma'anoni har guda biyu. Takan zo al'amr, ta ba da umarni, kuma takan zo a babin addu'a. Sukan ce addu'a saboda galibi wanda yake, kamar misali, ka ɗauka alaƙa tsakanin Allah da bawan shi. Allah umarni yake maka, ya ce ma liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Amma in kana so ka yi aiki da lamun ɗin nan game da haƙƙin Allah, ba ka ce lamul amri, tunda ba ka yi ba Allah umarni, ko garin ku ba kowa kake ba umarni ba. An fahimta? Sai dai ka ce mata lamu du'a, lamu addu'a. Kamar misali, wa nadaw ya maliku liyaqdi, liyaqdi alaina rabbuka, liyaqdi. Asalin fi'ilin menene? Yaqdi. Akwai ya'un ƙarshe, kenan mu'tallul akhir. Sai ka ce liyaqdi alaina rabbuka, liyaqdi. Sai mu ce yaqdi fi'lun mudari'un majzumun, majzumun bilami du'a. Nan ba za ka ce lamul amri ba, majzumun bilami du'a wa alamatu jazmihi hazfu harfil illa, hazfu harfil illa. To shi yasa ya ce walamul amri wad du'a. Sai ya ce wala fi nahyi wad du'a, da kuma la a cikin umarni da kuma addu'a. Ha?
La tu'akhidhna, asulin ga bakin fi'ilin nan, la tu'akhidhna, na ɗin nan maf'ulun bihi ce, banda ita cikin karatun na yau. La tu'akhidhna, la tu'akhidhna. Kun ga la ɗin nan, nan ta zamanto la liddu'a, la liddu'a, saboda Allah kake roƙo. Ba za a ce rabba la tu'akhidhna ka ba, kana ga hana Allah ne ya kama ku da laihinku. An fahimta? Yawwa, wannan shine bambancin da ke tsakaninsu. To waɗannan su ne ake kira adawatul jazmi allati tajzimu fi'lan wahidan. Waɗannan su ne wanda fi'ili guda ne suke ma jazmu, fi'ili guda rak. To waɗanda za su biyo baya su sun yi ƙarhin su tsaya ga fi'ili guda, sai dai su lashe guda biyu. Guda biyu suke lashewa. Na farko a ce mai fi'lu shart, na biyu a ce mishi jawabu shart. Fi'lu shart, jawabu shart, fi'lu sharti da ainihin jawabu ash-sharti. Mu je ko karatun ya isa? A ci gaba, mu yi da babin gaba ɗaya. Kamar in, in wa zai ba mu misali na in a ƙur'ani inda ta yi jazmin fi'ili mudari'i biyu? In, In mine ne? Ko babu? A in ya sha yuzhibkum. In ya sha, adatul jazm din kenan. Ya sha yuzhibkum, in ya sha, ai kun ga jazm ne gare ta, sai aka ce yuzhibkum. Asalin fi'ilin ya zahabu ne. A yuzhibkum, kum ɗin nan damiri ne, ba ta cikin fi'lin. Ha, ad-dama'ir za su zo gare mu, amma asalin fi'ilin ga bakin shi, ya zahabu, yuzhib, yuzhibu. Ha, in ya sha yuzhibkum, asalin fi'ilin yuzhibu ne. Tayyib, kenan sai mu ce nan fi'lun mudari'un majzumun, a gane, wa alamatu jazmihi as-sukun. Ha, wa huwa fi'lu sharti, shine fi'ilin na sharati. Ina so ku fahimci wani abu. Muka ce fi'ili guda biyu ne, guda ana ce mai fi'lu shart, guda ana ce mai jawabu sharti. Sharadi da amsar sharadi. In ya sha, in ya ga dama, shine sharadin. Me jawabin sharadin? Yuzhibkum, zai tahiyar da ku. In ya ga dama zai shahe ku gaba ɗaya. In taqum, in taqum, in taqum, in dai ka tashi, sharadin kenan ko? Mi zai faru? Aqum, aqum, ni ma zan tashi. Kenan in naka aiki bai samu ba, nawa ba zai samu ba. Samuwar wannan fi'ili na biyu yana rataye ne ga samuwar na farko. In takhruj akhruj, in tajlis ajlis, in taqum aqum. Na farko sai a ce mai fi'lu shart, na biyu sai a ce mai jawabu ash-shart. Wannan uslubi na fi'lu shart da jawabu shart yana da yawa a cikin Qur'ani, amma bari ku ga unhwanin nahawu. In tattaqullaha, in tattaqullaha, in tattaqu Allah yaj'al lakum furqanan, yaj'al. In tattaqullaha, ba ga sharadin ba? In kuka ji tsoron Allah, me sharadin? Ha? Yaj'al lakum. Wannan shine fi'ili na jawabu shart din. Wato sharadin samun alfurqan shine taqwallah. An fahimci wannan?
Kenan wannan zai karantar da kai cewa in kana so Allah ya baka ilimi da haske wanda zaka rinka tantance gaskiya da ƙarya a ciki, sharaɗin shi ne mai attaqwa. Ina ka samu wannan karatu? Ilimin nahwu. An gane wannan? Shi yasa wanda zai ce maka meye na meye in ka zo cikin kabari za a tambaye ka ne alfi'lu da almaf'ul, wannan shirman ne, shahe shi a shahinka, bai san ba me yake. Saboda nahwu tana daga cikin ka'idodin da larabci ne da su ake gane magana. In baka san nahwu ba, akwai inda ma in Allah ya wata magana sai ka kasa wane ne ya aiki. Wa qatala Dawudu Jaluta, waye kashe ɗaya? Sai in ka san fa'il, ka san al-maf'ul bi. Ha, an fahimci wannan? To kaga ita wannan ayar ta nuna cewa sharaɗin samun alfurqani shine mai attaqwa. Amma da Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah, wa yu'allimukumullahu, wannan ayar za ga dewa cikin malamai sukan kawo ta su ce hujja ce da ke nuna cewa in ka ji tsoron Allah, Allah zai baka ilimi. To ku duba, wattaqullaha, ha, wa yu'allimu, ba mu Allah ya ce ba. Wannan inda jawabu shart ne, da mi zai zama? Ha, da wa yu'allim zai cewa. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, inda wannan jawabu shart din wattaqullaha ne, da wa yu'allim zai cewa. Da aka kawo aya, kawo hujja da wannan aya a matsayin cewa in an ji tsoron Allah za a samu ilimi, wannan kuskure ne. Amma wannan fa daidai ne. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullahu, Allah yana ilmantar da ku ne. Shine ma'anar wannan aya din. Amma wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, ya nuna kai kuskuren nahu ko baka santa ba. Da haka kaga yanzu wannan ma'anonin guda biyu me ya tantance muna su? Da ilimin nahu kake gane irin waɗannan. Wannan kawai na kashi ne saboda gane mahimmancin irin waɗannan, sanin waɗannan ƙa'idodin. To bayan in wannan magogin yana ganin suna ne kawai ko bai ku kamo ta gargajiya da muka saba da ita. Tayyib, bayan in sai mala ya ce me mako ma ita ma Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, sai ya ce me ya'lamhu Allah. Wannan shi ne sharaɗin. Wa ma taf'alu min khairin. Tayyib, wa ma taf'alu min khairin, sai ce ya lamhu Allah. Jawabu shart, fi'lu shart. Ga ma din gata ma wa ma taf'alu, taf'alu din na asalin shi taf'alu ne, amma da aka sa mai ma wadda tajzimu fi'laini, ha, sai ya zamanto majzumun bi hasfi annun. Min khairin ya'lamuhu, ga jawabu shart din, sai ya zamanto majzumun ne. An fahimci wannan? Tayyib, bayan wannan sai malai ce me wa man ya'mal su'an yujza bi. Man ya'mal su'an yujza bihi. Ai ga jawabu shart ɗin nan, ga fi'lu shart. Man ya'mal su'an yujza, yujza shine jawabu shart din, majzum alam jazbi hasfu harf al-illa. Nan ko fi'lu shart din ya'malu Fi'lul mudari'un majzumun biman, ha, alamatul jazm din ita ce as-sukun. Man amila salihan min dhakarin aw khalas, wannan misali ya isa saboda ina ganin lokaci na tahiya. Tayyib, bayan wannan sai mala ya ce wa man ko tayyib, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Shine wa man yattaqi, a fi'lu shart din ne majzum wa lam jazmihi hadfu harf al-illa. Yaj'al aslin yaj'al lahu, yaj'al lahu, yaj'al ɗin nan ita ce jawabu shart din. Sai wa mahma, haka ne, mahma wa mahma yakun عند امرئ من خليقة ولو خالها تخفى على الناس تعلم تعلم. مثالي مهما تحفظ تظهر النتيجة. مهما تحفظ duk yadda kake harda, tazhar an-natija, asalin shi tazhar, amma kan ce tazharin natija saboda iltiqa'u sakinan, iltiqa'u as-sakinan, amma asalin shi tazhar ne. Mahma tahfaz tahfaz tazhar an-natija. An gane? Sai izma, kamar ka ce izma taqum aqum, izma tajlis ajlis. Wa ayyu, ayyu, kamar ka ce ayyu talibin yajtahidu, ayyu talibin yajtahid, yajtahidu yataqaddam. Ayyu talibin yajtahid yataqaddam. Ayyu talibin yajtahid yataqaddam. Yajtahid fi'lu shart din kenan, yataqaddam jawabu shart. An gane? Ayyu talibin yajtahid yataqaddam. Mata, mata, mata taqum aqum, mata tajlis ajlis. An gane? Ayyana, ayyana tuti illaha yu'inka. Ayyana tuti illaha yu'in, yu'in ka, asalin ga jawabu shart din yu'in, tuti fi'lu shart din kenan. Ayyana ma tuti Allah yu'inka. Sai aina, aina ma takunu yudrik kumul maut, yudrik kumul maut. Aina ma, aina ma takunu, ga fi'lu shart ne takunu. An fahimta? Sai aka ce yudrik, yudrik kum ɗin nan ba za cikin fi'ilin, asalin ta abin nan ne, damiri ne. Yudrik kumul maut kenan, ga jawabu shart din, ga fi'lu shart. An gane? Tayyib, sai anna, anna yajlis, anna yajlis al'alimu yuhtaram. Anna, anna, ana gane ko yana gaugawa? Ha? Anna yajlis Asalin shi yajlis al'alim yuhtaram. Anan inda aka san malam din kenan, duk inda malami ya zauna wai za a girmama shi, yuhtaram. Anna yajlis, kaga fi'lu shart din kenan, jawabin shart shine me? Yuhtaram. To haka haythuma, haythuma tastaqim tuflih, haythuma tajlis ajlis. An fahimta? Haythuma tahdur ahdur. Sai ce wa kaifa ma. Kaifa ma ɗin nan ita akwai 'yan maganganu a kanta. Kun san malam mai Ajurrumiya, mun gaya muku cewa me mazhabar shi. Kun san malaman nahawu yadda a fiqhu akwai mazhabobi, su ma me suna da mazhabobi. Malam mai Ajurrumiya kufiyun, malamin Kufa ne, a mazhabar 'yan Kufa yake. To su mazhabar 'yan Kufa sukan ce kaifa ma tana daga cikin adawatul jazm allati tajzimu fi'laini, kamar ka ce kaifa ma taf'al af'al, kaifa ma taq'ud aq'ud, kaifa ma tadrib adrib. Wannan a wajen malaman Kufa kenan, amma basriyuna ba su sata a ciki. An gane? Sai ce wa idha ko fi shi'ri khassa. Wa idha da kalmar idha, ha, amma fi shi'ri khassa, ita in ba a babin waƙe, shi'ri waƙe, in ba a babin shi ba ta jazm din fi'laini. Kamar in kun san Larabci sukan ce kashi biyu ne. Akwai annasru, shine zuban kalmomi kawai, kana magana yadda muke magana haka. Sannan akwai annazmu, wanda yake tsara shi ake waƙe ne. To a babin shi'ir, a babin waƙe, ha, idza tana zama cikin al'adawat allati tajzimu fi'laini, ha, saboda mai li darurati shi'r, saboda lalurar waƙe. Kun san waƙe wani lokaci yakan sa mutum lalura, yadda ka san a babin fiqh malamai su ce in ka zo zaka mutu ba abinci ga mushe ka ci. To a ilimin shi'ir, ha, za a ga su ma suna waɗansu aiki da waɗansu ƙa'idodin da asali malaman nahawu sukan ce kawai dan yana waƙe ne aka baku uzuri, lalura ce. Wa ja'izun fi sun'ati ash-shi'r as-salif an yasrifa ash-sha'iru ma la yansarif. Mun karanta a babin al-mamnu min as-sarf, ha, cewa al-mamnu min as-sarf bai ɗaukar tanwini, amma an ga zo kana karanta shi'ir sai gan shi da tanwini, saboda wai su shu'ara'u ne, an halatta musu banda kowa. Yawwa, shi yasa suka ce wa idza tusibka khasasatun fatajammali, wanda yake jawo wastaghni ma aghnaka rabbuka bil ghina. Wa idza tusibka, wa idza tusibka, tusibka, kun ganin tusib fi'lu shart din ke ga. Wa idza tusibka khasasatun, khasasatun, sai ce fatajammali, fatajamma, fataja jammali,
فتجملي malam ko fatahammali.
Fatajammali ko fatahammali, yana ɗaukar ma'anar tahammali, amma nan fatajammali ne a nuskata. Ko fatahammali, ka ɗauki wahala. To ku duba yanzu tsakani da Allah, in ba a shi'iru ba, yana ka taɓa ganin fi'ili da kasra? Ai mun karanta a baya cewa ha qad khussisa al-fi'lu kama qad khussisa al-fi'lu bi an yanjazima, ha kama qad khussisa al-fi'lu bi an yanjazima, kamar yadda Ibn Malik yake cewa asli fi'li shi aljazmu ne yake ɗauka, bai ɗaukar kasra. Shi kuma alismu asalin shi menene? Al-kasra, al-jarru yake ɗauka, bai ɗaukar aljazmu. To amma gashi nan sai aka ce fatajammali ko fatahammali. Tayyib, asalin shi wa in tusibka ha khasasatun fatahammal Ya kamata ya zama, amma saboda yanayin tsarin waƙen shi ne kai shi kuma bayan ma'iza ɗin karan kanta, ita karan kanta ba ta jazmin fi'ili biyu sai a waƙe. Ya taka wannan ka'idar, ya yi aiki da ka'idar shu'ara wurin, sannan kuma da ya zo ya ƙara sa mata kasra. Don ka gane dai wannan babi ne na shi'iri, ba babi na abin da aka saba ba, alƙa'idatul amma cikin magana. To wannan shine ƙarshen wannan babi insha Allah ta'ala. Sai babin da zai zo gaba yana daga cikin babuka masu muhimmanci, bab al-marfu'atu, babul marfu'ati min al-asma'i, babin da zai bayani kan al-marfu'at. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala an-nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.